Labari da ɗumi-ɗumi, al'ummar ɗaukacin musulmai na murna matuƙa akan hukuncin da wani alƙali a kotun jihar Kano ya yanke wa Abdul-Jabbar Nasir Kabara akan ɓatanci da ya ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a inda ya yanke mai hukuncin shekaru 30 a gidan yari, ko kuma na ce gidan maza. A yanzu yanzu ne aka saki labarin cewa ai an kama Abdul-Jabbar Nasir Kabara a ɗazu bayan da aka gama sallar Juma'a, inda aka yi gaba da shi zuwa ofishin 'yan sanda. Bayan 'yan sanda sun gama tuhumar shi, sun gama bincike, daga nan kuma sai aka wuce da shi kotu. Ba a yi wata wata ba, bayan da aka yi zaman kotun, alƙali ya yanke wa Abdul-Jabbar hukuncin shekaru 30 a gidan maza. Sai dai kuma a wata sanarwar wasu na cewa ai ba yanke mai shekaru 30 aka yi a gidan maza ba, shekaru 15 ne. Wasu kuma cewa suke ai baki ɗaya ma kwata-kwata ɗaurin rai da rai aka yanke mai a gidan yarin, saboda sakamakon wanda ya zagi Annabi shine kisa. Sai dai shi an mai ɗaurin rai da rai ne a gidan yari saboda ɓatanci da ya ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma a wata sanarwa da muka duba a kafafen sada zumunta da kuma gidan Freedom Radio, inda suka saki labarin cewar ai an kama Abdul Jabbar ɗazu bayan an fito daga sallar Juma'a, kana aka kai shi ofishin 'yan sanda, daga nan aka tasa ƙiyarsa zuwa wata kotu da ke jihar Kano. Daga nan kuma alƙali ya yanke masa hukuncin cewa a kai shi gidan yari, sai dai ba su faɗi cewa in an kai shi gidan yarin me zai faru da shi ba. Ma'ana anan shine ba su bayyana cewa shin an yanke mai hukuncin shekaru 30 ɗin ne a gidan yarin, ko kuwa 15, ko kuma ɗaurin rai da rai aka yi. Ba dai a faɗi takamaimai hukuncin da aka yanke mai ba. An bayyana cewa dai a yi an tasa ƙeyar shi zuwa gidan yari. Kamar yadda mai magana da yawun shugaban 'yan sanda na jihar Kano ya bayyana, kamar yadda za mu saka muku a yanzu.
Jama'a, assalamu alaikum. Biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da aka yi akan Sheikh Abdul Nasiru Kabara na kalaman ɓatanci akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da nagari na kowa, ya ba da umarnin gudanar da bincike. Yau 16 ga watan 7 na wannan shekara ta 2021 an kammala bincike kuma an gurfanar da shi a gaban babbar kotun addinin musulunci da ke Ƙofar Kudu a nan Kano bisa wannan tuhumar. Yanzu haka yana tsare a hannun hukuma bisa umarnin alkali. Mai sanarwa DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI.
Mai sauraro idan bai manta ba, a kwanaki 4 da suka gabata ne aka yi zaman muƙabala tsakanin Abdul Jabbar da kuma manyan malamai a jihar Kano, inda musabbabin zaman muƙabalar shine ana zargin shi akan ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai ba ma zargi ba ne, tunda an ji odiyon shi kuma an ga bidiyon shi yana wannan karatun, yana yi wa ɗaliban shi wannan karatun. Bayan da aka yi zaman da shi ne ake tuhume shi kan cewa a ina ya samo wa'innan munanan hadisai da yake faɗa wa mutane, kana kuma yake jefan sa Anas ɗan Malik da wasu mummunan kalamai da kuma ɗora musu laifi. An tuhume shi, nan ya kasa ba da amsa, inda yake cewa minti 10 ya yi masa kaɗan domin ya ba da wa'innan amsoshi. Nan kuwa dai bayan an ƙarƙare muƙabala, an tabbatar da cewa Abdul Jabbar ba shi da gaskiya tunda ya kasa amsa tambaya ko ɗaya a cikin dubban tambayoyin da aka yi masa.
Bai amsa ko ƙwalli ɗaya ba. A nan bayan an ƙanƙare muƙabalar, mai magana da yawun gwamnati Baba Impossible ya bayyana cewa za su ɗauki rahoto su kai wa gwamnati akan duk abin da aka yi, ita kuma gwamnati ita ce za ta yanke hukunci. Sai kuma yau kwatsam aka ga an zo an kama Abdul Jabbar an wuce da shi zuwa kotu. Daga nan kuma alƙali ya tisa ƙeyar shi zuwa gidan maza. To Allah ya samu dace kuma ya kare mu daga aikata aikin da na sani, amin summa amin.